Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawa don samun sababbin wato shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
So mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhum. Mai sauraro, labarai dumudumin su a rikici ya ɓarke yayin da jaruma Ummi Rahab da wato mijinta Lilin Baba suka saki wani zazzafan bidiyo da ya ƙona kan al'umma, yayin da mutane suke ta cece kuce a kan wannan bidiyon. Mai sauraro, to mai sauraro, mata cikakken wannan bidiyo. To amma kafin cikakken bidiyon, dan sauraro wannan.
Tashar Arewa Unity TV, tashar zamani domin 'yan zamani. Domin samun zababan labarai da huɗu gudu zuwa ga wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Unity TV. To mai sauraro, samu guri ka zo na ka kunnuwanka, ga cikakken batun yana zuwa. Mun gode.
So mai sauraro, barkanmu da dawowa, barkanmu da mu da ku da sake saduwa a cikin wannan rana ta mai albarka. Labarai da mudumin su kamar dai kullum yadda wannan tasha ta mu ta ku da saba kawo muku zafafan labarai. To ma wannan tasha ta mu ta ku mai albarka mai suna Arewa Unity TV ta leƙa wani zazzafan batu ne na tsakanin wannan masoya guda biyu, jaruma Umiru Abda wato mijinta Lilin Baba, yayin da suka saki wani zazzafan bidiyo wanda bidiyon gaskiya bai ma'ana ba, yayin da ya cece ku ce a cikin ƙungiyar Kane har ma da wajenta mutane. To mai sauraro, muna tare cikakken wannan bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. To amma kafin mu je ga bidiyon kai tsaye, mai sauraro, muna da buƙata musamman zuwa gare ka, dan Allah, idan wannan shine zuwan ka na farko, ka danna mana subscribe kuma kana ka danna mana alamar ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Dan ta haka ne idan ka danna subscribe kuma ka danna alamar ƙararrawa, ka samu sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. To mai sauraro, labarai ɗin yanzu yanzu muka samu labari cewa jaruma Ummi Rahab da wato mijinta Lilin Baba sun saki wani zazzafan bidiyo, yayin da ya ce kuce a cikin al'umma, yayin da ta yi zazzafan bidiyon ne bayan sun garzaya wajen wani mai hoto na soyayya, yayin da suka cire ayyuka sun yi kyau sai ma ka gansu. Mun gode da kallon sa mai albarka.